Sarki da baya da gari yana da ikon da zai rataye takobi a kan alkyabba, yana da ikon da zai ɗaga ƙoƙuwar alkyabba ya saka, yana da ikon da zai yi fidda kunne biyu ya sa alkyabba ya kunne biyu, yana da ikon da zai hau karaga ya zauna, yana da ikon da za a biyo shi da kiran lafiya da jakadu da komai. Duk wannan ana yi, ba wani abu baƙo babu sabo.
Dr. Nasir Wada Khalil, muna maka barka da shigowa cikin shirin namu na masarautu da al'adu. Yau tun da mun same ka, 'yan tambayoyi ne da ba su gaza guda uku ba za mu yi maka, amma da farko muna so ka warware mana zare da abawa a kan mai al'ada ta tanadarwa sarkin da baya gadon sarauta.
Kusan zan ce ma abu biyu ne kawai bata tanadar masa ba. Duk abin da ka sani sarki mai ci yana yi, sarkin da baya da gari ko wanda ya murabus yana da damar yinsa a halin yana da rai ko a halin ya mutu, duk al'ada ta ba shi dama. Bara na fara ma da ya mutu. Idan ya mutu, cikin sarakuna ake kai shi, inda ake kai sarakuna abin ne nan ake kai shi. Mun gani a Sokoto rasuwar sarkin musulmi Dasuki, mun gani a Kano rasuwar sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Knight of British Empire KBE. A bayan ya mutu ma kenan. Sannan idan yana raye kuma, kayan da shamaki yake karɓa ya tafi da su, wanda ake shirya sabon sarki da su, su ne kaɗai baya da ikon amfani da su. Su ma ba duba. Su ne takalmin gashin jimina, wuƙar yanka, kwari da baka, sai tagwayen masu. Waɗannan ba za ka gansu a ƙafarsa ba, ba za ka gansu a riƙe a hannunsa ba. Amma malafa, agola ce a kayan sarauta nake nufi, ba wai a gidan sarauta ba.
Ita lema kenan.
Malafa.
Malafa.
Yawwa, so ba za ka sa ta a ciki ba. Sannan takobi shi ma ba za a sa shi a ciki ba. Sarki da baya da gari yana da ikon da zai rataye takobi a kan alkyabba, yana da ikon da zai ɗaga ƙoƙuwar alkyabba ya saka, yana da ikon da zai yi fidda kunne biyu ya sa alkyabba ya kunne biyu, yana da ikon da zai hau karaga ya zauna, yana da ikon da za a biyo shi da kiran lafiya da jakadu da komai. Duk wannan ana yi, ba wani abu baƙo babu sabo. Bara na ɗauko ma daga ƙarshen da na fara. Kiran lafiya. Sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi idan zai fito, haka za ka ga su Isa Kwatagon suna takawa sannu da jakadunsa irin su Jakadiya Dala, Jakadiya Yarinya, Jakadiya Biya-Biya da Jakadiya Ai, haka za su taho suna binsa suna takawa sannu. Zaman da aka yi a Azare duk haka aka yi. To kafin nan ma Sarkin Kano Alu, Sarkin Kano Bayero ya kai ma ziyara. Salama Dakushi ya bani wannan labarin, Allah ya ji kansa. Ci shi ma da ya tashi fitowa, ai da takawa sannu ya fito. Kaga abu ya tabbata kenan, ana yi musu wannan kirarin. Shine na gaya ma, ba wai sai a'a dogaran ƙasa ko sauran yaransu ko zagagensu ko menene ba, a'a, hatta jakadu tun daga cikin gida duk abin da ake musu za a yi. Kuma in sun zauna, gaisuwar da ake musu irin ta sarki ce. Kowa yanda ake gaida sarki haka ake gaishe su. Inda mutane bi da bi haka za a yi bi da bi. Duk tsarin iri ɗaya ne. Ka san shi ai Malam Hashim, sarauta ba a kawar da ita, mulkin gari ake kawarwa. Saboda haka in ka cire mulkin garin, sauran abubuwan duk suna nan. To kaga wannan kenan na kiran lafiya. Sai ka dawo saka ƙoƙuwar alkyabba da na ce ma shi ma yana da wannan damar.
Ta fita idi kenan da zuwa masallaci.
Da zuwa masallacin Juma'a.
Duk wanda ya ga hoton Sarkin Kano Alu, za ka ga da ƙoƙuwar alkyabba a jikinsa ya riƙe sanda. Kuma duk wanda ya sami hoton Sarkin Kano Alu ya same shi ne bayan ya bar sarauta. Sanda yake sarauta Turawa ba su shigo sun yi zaman da har za su yi hulɗa da shi su ɗauke shi hoto ba. Sun dai ɗau hoto guda biyu a Kano. An gaya min wannan. Ba ma wannan ba. Na ma tafi da kai da ɗan nisa. Al'adar wannan fa ba iya Kano ta tsaya ba.
Na'am. Akwai sarakunan da hakan ta.
Ai akwai hotonsu da sarakunan, ga sarakunan ba shi Alu ɗin ne kaɗai a cikin ƙoƙuwar alkyabba ba. Sau da haka a ko'ina ne, ba wai sai a Kano ba. Kuma shi saka ƙoƙuwar alkyabba, Malam Hashimu, ka sani cewar duk isar hakimi bai isa yi ba, hususiyar sarki ce.
Gaskiya ne.
Amma ba ta faɗi ba ga sarkin da baya da gari, wanda ya rasa gari ko ya yi murabus ko wani abin ya fidda shi kamar gwamnati da sauransu. Bai rasa wannan damar ba. Shi ne na baka misalin. Waɗannan hotunan duk suna nan available a intanet.
Na Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya da shi Alu kenan.
Alu ɗin ma, ɗauko daga Alu ɗin zamanin Turawan.
Na'am.
Shi ne ai nake gaya ma su waɗannan sarakunan da suka zauna wanda aka ɗau hotonsu a Lakwaja, Kabawa ko? To ai dukkaninsu an samu hotonsu ne bayan sun bar sarauta, sun bar mulkin ƙasashen garuruwan da suke.
Na'am.
Sau da haka, amma kuma an gansu da shigar sarauta. Shi ne ai maganar da nake ma ta sa alkyabba.
To Dakta, waɗanne sarakuna ne wannan?
A kaga akwai Gumel,
Sarkin Gumel.
akwai Kano,
Na'am.
akwai Bidda, akwai Zazzau,
Nan Zazzau, Sarkin Zazzau.
Ali Ɗan Sidi ba? Duk gasu nan.
Kamar na taɓa cin karo ko in ce na ga hoton suna zaune an yi hoto.
An yi hoto,
Da sauran jama'a su bayan su sarakuna.
ƙwarai kuwa, kuma za ka gansu a cikin ƙoƙuwa alkyabba.
Ƙwarai kuwa, tabbas.
Saboda haka kaga ba al'ada ce da za a ce ta tsaya iya Kano ba. Ai abin da za ka lura ka sani shine a game da magana alkyabba shine, ko Magili da ya zo Kano ya yi bayanin alkyabbar, ai maganar da ya akanta shine abu ne na cikar kamala. Barin rasa gari ko murabus daga sarauta ba zai sana ka sa wannan alkyabbar ba. Dole ana buƙatar ya zamana kana da cikar kamala. Ai ka fahimce ni.
Na fahimci.
Dole ya zamana kana da cikar kamala. Saboda haka ita ba wai alkyabba cikar kamala ce, amma akwai mulki a cikinta shine na ɗora ƙoƙuwar. To shi wannan ɗora ƙoƙuwar dama shine na gaya ma ba wai a iya Kano ba. Duk sun yi ittifaƙi sarakunan cewar ɗora ƙoƙuwar alkyabba ga sarkin da baya da gari wato halattaccen abu ne, domin an gani a Lakwaja. Sannan Sarkin Kano Sunusi duk zuwan da zai yi sallar Juma'a a Azare da farar alkyabba yake sa ya ɗora ƙoƙuwa a kanta, kuma a fito da takobi a cikin anannaɗe da 'yan takuba suke yi, haka ake fitowa da su a rako shi da su. Shi yasa ɗazu na ce ma a kayan da ake shirya sarkin da su ma ba duba, domin babu takobi a ciki.
Ƙwarai kuwa.
To na dama magana ta uku, wannan shi ya nuna ma halaccin sarki ya ɗora takobi a kan kasan sarki ne kaɗai yake sa takobi a kan alkyabba.
Na'am.
To sarkin da baya da gari yana da wannan damar. Sannan lema,
Na'am.
ita lema, yau da an san ma lema ne? In ka koma waƙar Sarkin Kotso da yawa Sarkin Kano Alu, ice tashi mu je madan kwafau, tashi mu je madan kwafau sarkin daga, zaman gida na mata ne. Idan mun je ruwa a sa ka budo maganinsa ne, in mun je duhu a sa fitila maganinsa, in mun je ƙaya ce a sa takalmi da mamusau. Me yasa ya ce ka budo? Ai ba zancen lema ake ba.
Gaskiya ne.
Ai ko a gaban sarki idan da yanayi ana da ikon da za a ɗaga lema, ba hususiyar sarki ba ce lema.
Na'am.
An taɓa samun irin wannan a masarautar Kano, a nan aka warware wannan magana.
Ta ɗaga lema.
Ta ɗaga lema ba hususiyar sarki ba ce.
Na'am.
Kamar ita kanta sa malafa ne, limamai suna yi, zagage suna yi, sarakuna suna yi. Ya danganta da gurin.
To Malam Nasir, waɗannan bayanai da kai mana suna alamta kenan idan sarki baya kan karagar mulki, mulkin ne babu.
Eh, amma sarautar tana nan.
Amma sarauta tun da ita ta haife shi yana nan a cikinta ko sai ya cire kansa daga ciki.
Eh, tunda ya yi ta, ai dama babu wani tsari na cire sarki, babu shi, ba wata al'ada. Sudanin Shehu kaf ba wata masarauta da tafi da tsarin yadda za a cire sarki, babu.
To zuwan Turawa ne kenan?
Su ne suka abin nan. Amma babu zancen wani tsarin cire sarki. Shi sarki ya ƙasa fa ake yi.
A ci garinsa da yaƙi.
Eh, shi ne za ka ci garinsa da yaƙi, ka ci garin gaba ɗaya. Amma ma dama in yana nan sunansa sarki, babu wani tsari na cire sarki a tsari na al'ada. Shi ya sa duk wanda ya zo za ka ji yana kiransa da wannan sunan, sai dai a ce sarki na kaza. Ko in hakimi ne sai ka ji an ce a hakimi wane. Misali a ce abin faɗa Hashimu, misali na bayar, ƙirƙirar sarautar ne babu ita.
Na'am.
To wannan kenan. So da haka tunda ba a cire sarki, to za ka ga mutane ba su karɓi duk wata al'ada da za a yi a ce wai an janye wa sarkin nan wani abu, babu. Kawai waɗannan abubuwan da na lissafa ma wasu daga cikin kayan da ake shirya sarki da su, su ne kawai babu.
To a Malam Nasir, menene alaƙar shi sarki da baya kan karagar mulki tsakaninsa da hakiman masarautarsa da kuma sauran sarakuna?
Alaƙar da take tsakanin sarki, kamar yadda na gaya ma, al'ada ba ta yanke ma komai ba har bayan ransa. To haka a mu'amalarsa. Ai na gaya ma in ya zauna gaisuwa za a yi irin ta sarki, kuma bi da bi za a yi. Kuma hakimai zai karɓi gaisuwar hakimai in har sun gan shi ko sun zo inda yake, za su kwanta su gaishe shi, kuma za a ce musu gaishe ka wane. Kowa za a kira shi da sarautar nan tasa da yake kai. Ai mun gani a nan a airport ta Abuja da sarkin Kano Sanusi na biyu ya je gurin, hakiman Kano sun fito sun je sun gaishe shi. Kuma kowanne da sarautarsa ake ansa, ake masa, ake ansa gaishe ka wani, gaishe ka wani, gaishe ka wani. To kaga tunda hakiman ne suka zo, wannan ya tabbatar ma da magana ta cewar tsakaninsa da hakiman daidai take, za su yi masa gaisuwa ta sarki ne. Tsakaninsa da sarakuna kuma, wato wannan girmamawar ta sarauta tana nan. A tsakaninsa da sarakuna ma zan raba ma biyu. Akwai tsakaninsa da sarakuna yan uwansa, akwai tsakaninsa da sarkin musulmi.
To,
Wato a ƙa'ida su sarakuna za su wato mu'amala da shi irin mu'amala da sarki. Shi ma zai mu'amala da su irin mu'amala da sarakuna. Amma maganan mulki ta wannan garin ita ce babu mu'amalarta.
ba zancen mulki.
Ba zancen mulki ba. Amma zai yi, za su shiga sarauta su fito, sa haka zai ya fito su gaisa da su. Daidai ne wannan. Shi a mu'amala da sarakuna kamar yadda na gaya ma, zai mu'amala da su ne kuma a matsayinsu na sarakuna za su yi mu'amala da shi a matsayinsa na sarki. Za su yi hannu, za su yi duk wani abu da ake yi na mutuntawa da girmamawa tsakaninsu da shi.
Na'am.
Kuma a maganarsu ran sarki ya daɗe za su ce a junansu yadda suke abin nan, amma ba za su kira shi da sunan gari ba.
A junansu.
Wannan haka tsari yake.
Sai dai kawai ran sarki ya daɗe.
Yawwa, ko da Magana ne za su yi ta da wannan mu'amalan ne. To haka yake da sarkin musulmi. Akwai al'adar da take ta hulɗa da sarkin musulmi, kamar misali a mu a Kano, sarkin Kano ba a shiga gidan sarkin musulmi da takalmi, amma yana shiga da alkyabba. Kuma sauran sarakunan suna shiga da takalmi da alkyabba.
Banda Kano.
Amma banda Kano ba sa shiga da takalmi. Wataƙila saboda sarakuta da ta shiga tsakani.
Na'am.
Kasan tun zamanin Maje Karofi ake sarakuta Kano da Sokoto. Wataƙila wannan ce. Amma zai je gaban sarkin musulmi da alkyabba, sai inda sarkin musulmin baya da alkyabba, to kowane sarki ne shi ma zai cire nasa.
Kowanne sarki.
Kwarai kuwa, ba za ka je gaban sarkin musulmi baya da alkyabba ka je masa da alkyabba.
Kai ka je da alkyabba.
Eh.
Amma in yana da alkyabba kai za ka iya zuwa gabansa da alkyabba.
Kowanne, ba zancen mai daraja ta ɗaya, daraja ta biyu, kowane iri ne zai je gabansa. Ka san su Sokoto ba su ɗau al'ada da ƙarfi ba, sun fi riƙe addinin a ciki. So da haka wannan ma ya nuna ma cewar a wannan mu'amalar in an tashi za a yi ta ne da irin wannan shirin. Zan baka misali. Sarkin musulmi Dasuki sun haɗu da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a airport ta Abuja. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, an ɗaga man lema. Sarkin musulmi babu lema. Ya ce a ɗaga sarkin musulmi wannan lemar, kuma ba sarkin musulmin yake ba. Sannan a zuwan da ya yi gidan sarki, shi dai wannan nake faɗi a sarkin musulmi Dasuki, da ya zo gidan sarki, yanda sarkin Kano yake fitowa waje ya tare sarkin musulmi mai ci, haka ya fito waje ya tare shi. Da suka shiga ciki, kujerar da sarkin musulmi ke zama mai ci, a nan Dasuki ya zauna.
Duk da baya kan karagar.
Duk da baya kan karagar. Wannan na gwada ma cewar idan sarkin da yake baya sarauta ya je wajen sarakuna, inda ake yanda sarki ke tare sarki dan uwansa, a haka zai tare shi. Yanda yake zama da sarki dan uwansa, haka zai zauna da shi. Yanda zai rako sarki dan uwansa, haka zai rako shi. To wannan ita ta tabbatar ma cewa to shi ma zai wannan shigar ta sarauta, saboda shigar ta kamala ce. Sarki ba zai koma gyattai ba.
Ba zai zama talaka ba.
Eh, ba zai zama talaka ba.
Saboda baya kan karaga.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai ba ma sarki ba, na ɗebo ma ita da faɗi, ba ma sarki ba. Ko hakimi ka cire, hakimi in an cire shi zai sa rawani, zai sa alkyabba, zai riƙe kwagiri, zai sa zagi a gabansa, zai shigo gidan sarki ya zo ya gaisuwa ya fita. Kuma in ya kwanta a gaban sarki za a kira shi da wannan sarautar tasa da aka raba shi da ita. Idan sunansa, misali sarautar tasa a ce misali abin faɗa, ina ba da misali da kalmar abin faɗa saboda kan na faɗi wata sarautar ita kuma abin faɗan sunan wani mutum ne a Kano da ya salama. Da wannan sarautar misali da yana abin faɗa na gari, in ya zo gaida sarki an cire shi, shi hakimi ana cire shi, akwai ana cire hakimi, sarki ne ba a cirewa. To idan ya zo ya kwanta a wannan fada gaban sarkin za a ce gaishe ka abin faɗa. Wannan sarautar tasa ita dai za a kira shi da ita.
Da ita har ya mutu.
Har ya mutu da ita za a dinga kiransa da ita. Kuma zai sa alkyabba, zai sa rawani, zai riƙe kwagiri, zai sa zaki.
Kuma zaki zai shiga gaba.
Ya zo ya gaisuwa kawai baya da guri na zaman fada da sauransu.
Na zaman fada.
So da haka waccan shiga da kake magana ko da ake magana, magana ce ta kamala.